Duk wanda yake da kuncin zuciya, duk wanda ransa ya ɓaci ya kai makura, yana nema ya ji sanyi a zuciyarsa, duk wanda wani abu ya bakanta masa rai, duk wanda wata damuwa ta dame shi, yana neman ya samu comfort, yana neman ya samu sauƙi kar jininsa ya hau, to ita ce subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, sai ya ji ya sauka. Saboda Allah maɗaukakin sarki ne ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda za su ɓaɓɓata maka rai, waɗanda za su gaya maka maganganu da za su bakanta maka, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mun sani zuciyarka tana kunci, ƙirjinka yana kunci idan aka gaya maka bakar magana. Sai Allah ce fasabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi kana ce subhanallahi wa bihamdi, zaka samu sauƙi. Wa kun mina sajidin, sai kai sallah. Waɗannan abun guda biyu, kai nafila raka'a biyu, kai ta tasbihi, ko me damuwarka a cikin zuciya za ta yi sanyi. Shi yasa Allah ce isbir ala ma yaqulun wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Kai ta tasbihi ko yaushe, shine zai taimake ka wajen haƙuri. Isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ga duk abin da aka ga maka bakar magana. To abin da zai taimake ka kai haƙuri shine wasabbih, kai ta tasbihi ko yaushe. Jama'a, mu riƙe wannan lakanin: yawan tasbihi yana kawo sanyin zuciya, sannan kuma yawan tasbihi yana kawo tarin lada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina sama'i wal ard. Suna cika abin da ke sama da ƙasa. Shi yasa ta zama jagora akan zikiri. In aka zo yin zikirin za a yi na bayan sallah, kowace sallah, sai ka ji an ce a fara da subhanallah kafin alhamdulillah, Allahu akbar. Duk da cewa duk wanda ka fara da shi yayi, amma galibi subhanallah da shi ake farawa. In za a yi subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Idan aka zo yin zikirori na waɗanda ake yi kafin a yi bacci, subhanallah da ita za a fara. Idan aka zo cikin sallah, farko farkon abin da ake fara budewa da shi a sallah tasbihi ne, du'a'ul istifta, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. A tsaye tasbihi. In an sunkuya a ruku'u, tasbihi, subhana rabbiyal azim. In an kifu an yi sujada, tasbihi, subhana rabbiyal a'la. In aka gama sallah an yi sallama, shi kuma a sake ce subhanallahi wa bihamdi. Idan an idar da sallah ta farilla, a yi subhanallahi subhanallahi 33. In an ida sallah ta nafila ko ta wuturi, a ce subhanal malikil quddus. Wanda ya nuna da tasbihi shine jagora akan dukkan zikirori. Galibi waɗanda ake yi da tasbihi ake farawa, kuma da tasbihi ake karewa. Shi yasa idan aka gama komai aka tafi aljanna, to abin tasbihi, abin zikiri na 'yan aljanna, duk lokacin da za su yi zance da Ubangiji, da'awahum fiha subhanaka Allahumma. Duk lokacin da za su zanta da Ubangiji, da za su nema a wurin Allah, shine su ce subhanaka Allahumma. Haka da ita aka fara, da ita za a gama. Ita ce farko, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Sannan da ita ake karewa.